Je a zo da jahannama. Al-Imamu Muslim da Al-Imamu Tabarani da isnadi sahihi cikin littafin Al-Mu'jamul Kabir, Annabi ya ce sai a ce a je a kamo wutar jahannama. Jahannama tana da linzami guda 70,000. Ina ma ka daɗe a duniya, a ce kai ɗan Sabon Gari ne, da sai in baka labarin wata amalanke shekaru 30 ko 35 da ƙarti ke koro ta nan titin nan na Kasuwan Mata wajen Gidan Iya. Kaga amalanke ce katuwa, kura, za a ɗoro mata kaya, wannan na ja, waɗannan na rage mata ƙarfi ta baya. Ina fata an gane. Jahannama haka za a taso ta da linzamai kewaye da ita, ana janta, za a kawo ta gaban Allah, gaban mutane, za a yi hisabi. Waji a yau izin bi jahannam. Annabi ya ce tana da linzami, makami inda ake kama ta guda 70,000 mala'iku. Kowanne igiya ɗaya cikin 70,000, mala'ika 70,000 ne ke riƙe da igiya ɗaya. Wannan ita ce jahannama, jama'a. Kaji mala'ika 70,000 so 70,000, haka hadisi ya ce, ba fassara nake ba, haka hadisin ya ce, 70,000 so 70,000. Amma suna cikin tafiya sai ta ƙwace musu. Jama'a, ba karti ba fa, mala'iku, sai ta ƙwace. Manzo Allah ya ce sai su bi ta da gudu, sai su kamo ta. Ya ce ba dan suka kamo ta ba, da sai ta babbaka duk abin da ke dandalin kiyama tun kan ai hisabi. To kuma kaji kai take jira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya iya tattalin bala'i, jama'a. Eh, Allah ya iya tattalin bala'i. Ranar alkiyama ba za a haɗu da bala'i. Shi yasa wallahi kakkai shirka. Duk wanda aka ce maka ka bi, ka ce a'a, a kawo mana Allah ya ce, Annabi ya ce. Shehi kaza kaza, a ce a'a. Imami a'a. Me Allah ya ce, me Annabi ya ce, ku rabu da mu da hayaniya kawai. Ƙungiya, mazhaba, ɗariƙa, a'a. Ra'ayin wane, shek wane, shek wane yana da karama, sai ce manzo Allah kuma mu'jiza yake da ita. Ina fata an gane. A she wane yana tashi a buzu, yana menene, yana, sai a ce manzo Allah kuma ya je saman bakwai. Kaga namu yafi, namu yafi. Ina fatan mun gane. Saboda haka wallahi kar ka sake a ja hankalinka ka bi wani ƙato. Manzon Allah kawai, sallallahu alaihi wasallam. Ya jama'ar musulmi, manzo Allah ya ce in aka zo da jahannama sai a kafa ta. Sai Allah ya ce yawma idhin ya tazakkarul insanu. A wannan ranar ce mutum zai yi.